Barka da wannan lokaci. Barka da wannan lokaci. Tuwo na kawo maka, saboda na san ka fi son shi fiye da komai.
Da kin yi haƙuri kin ƙyale ni, saboda babu wani abu da zai canza.
Kai haƙuri Haidar. Na san baka farin cikin ganina. Baka son ganina ko kaɗan. Ni kuma duk lokacin da na ganka farin ciki nake jin a cikin raina. Kai haƙuri, ka riga ka zama wani jigo na rayuwata. Ba zan taɓa cutar da kai ba.
Me yasa ba za ki ƙyale ni ba bayan kin san bana son ki? Kin san wacce nake so Laritu ce. Me yasa ba za ki samu wani ki aura ba?
Sannu da zuwa. Ka yi kyau sosai. Alade ka kalli madubi kuwa?
Haba Fatima, me zan yi da madubi matuƙar akwai ki? Ai in dai har zan yi kwalliya ki kalle ni ki yaba. Ke ce kike zamowa madubi a tattare da ni.
In dai zolaya ce, dama kai nan ba ta ɗaya ce.
Sai zumuɗi kake kana Safa da Marwa. Saura kwana 3 kacal a ɗaura fa.
Wallahi kwashiya, ina cikin fargaba.
Fargaba kuma? Wace irin fargaba ana zaune lafiya?
Me kake tunanin zai faru idan abin da muka tsara bai tafi yadda muke so ba?
Da Allah ka daina wannan magana. Komai zai tafi daidai kamar yadda muka tsara shi.
Na kaiwa baban su Fatima sadaki. Sa'annan na masa ƙaryar cewa akwai sauran filasta da fenti da ya rage. Saboda haka kuma na ce ko da ban dawo da wuri ba a ɗaura auren, tunda dama shine waliyina. Ka gane?
Haidar, wannan tunanin da kake yi, Allah ya sa ba maganan baba kake ƙoƙarin guje mawa ba. Ya zama dole ka bi umarninsa. Ya zama dole ka saki matanka.
From the reigning director, Dan Hausa,